Yazid kuwa ƙarfe 10:30 na safe agogon Najeriya ya buga, kuma yayi daidai da lokacin da su Yazid suka sauka a filin jirgi. Sosai yake kallon ƙasar tasa yana lumshe idanuwa. Duk daɗin ƙasar France bata kai daɗin ƙasar su ba. Yana janye da ƙatuwar trolley ɗinsa har ya gama sakowa baki ɗayansa. Ya yi kyau sosai cikin kayansa, duk da ba manyan kaya ya sanya ba, amma ya yi kyau sosai. Ƙananan kaya ne, riga da wando sun yi bala'in yi masa kyau. Ali da Muhammad dukka manyan kaya suka sanya abinsu, sai Farida wacce ke sanye da wasu mugayen matsatsin kaya waɗanda duk surar jikinta a buɗe take. Banda kallon banza babu abin da ke shiga tsakaninta da su 'yan biyu waɗanda suke sanye cikin doguwar riga Arabian gown. Sun nannaɗe kansu da mayafinta, takalman su ma masu ɗan tudu ne, wato irin takalmin nan masu matuƙar tsayi. Sam Yazid bai so tahowa da Farida ba, ya so ta zauna a nan gidansa har ya dawo, tunda dai ita yanzu ta zama masa ƙarfin ƙafa. Gashi sam bai kula da kayan da za ta saka ba, tunda shi ko kallon arziki ba ta samu yayi mata shi. Sai da har suka shiga motar sannan ya kula da hakan. Yayi baƙin ciki sosai da faruwar hakan, sannan yayi alƙawarin suna sauka a filin jirgi zai nemi wani wajen ta sanya kayan arziki, dan ba zai yadda su je gida da wannan shigar ba. Sai gashi suna sauka ya fara hango mutane danƙam waɗanda suka zo tare su. Baƙin ciki da kuma nadamar tahowa da Farida suka addabi zuciyarsa. San bai yi tunanin har za a zo tare su haka ba, tunda ya ga kamar kiran gaggawa aka yi musu. Sai dai wani abun mamaki da ya ƙara addabarsa bai wuce yadda ya ga babu ko burbushin mahaifinsa a wajen ba, kuma tun yana ƙarami in dai har zai sauka to tabbas da mahaifinsa ake zuwa tararsa. Amma yau sai gashi babu ko mai kama da shi, san kira da Madaki da Turaki kanin mahaifinsa kawai ya gani a dai waɗanda ya sani, sai wasu manya daga cikin masarautar tasu. Abin ya bashi mamaki sosai, gashi babu mahaifiyarsa ma. Tabbas duk yanda aka yi akwai wani abin da yake faruwa wanda shi bai sani ba, amma koma menene yana roƙon Allah ya sa ya zo da sauƙi. Kai tsaye masarautar suka wuce, mutane suka dinga bin Yarima da Farida da kallo suna mamakin inda su Yazid din suka samo ta, daga ganin ta bata da tarbiyya ko kaɗan. Turaki ne ya kasa haƙuri ya ce, "Wai Yazid, wannan a ina ka samo ta ne?" Ya faɗi hakan yana kallon Farida wacce ke kallon garin tana wani yamutsa fuska tamkar ta ga wani kashi, tana taɓe baki tana haɗe fuska. Yazid ya ɗan yatsuna fuskarsa sannan ya ce, "Idan muka je gida zan yi bayanin ta ai." Yana faɗar hakan ya ci gaba da kallon wayarsa wacce yake tura sako zuwa ga wani bature abokin aikinsa wanda ke tambayarsa ya sauka kuwa. Sosai Turaki ya haɗe fuska yana kallon Farida wacce ke kallon rainin hankali, ita kuma ana mayar mata. Dan Turaki ya tsani rashin kunya, dan ƴaƴansu dukkaninsu babu wanda zai yi makamancin irin wannan shigar tata, hatta waɗanda suka yi karatu a wajen kuwa duk rashin kunyarsu ba za su yi hakan ba. Wani irin farin ciki ne da baibaye zuciyar Yarima Yazid, kallon masarautar tasu yake yi saboda rabbansa da zuwa yau shekara kusan 7 kenan. Shi ma kuma sanda ya zo bai wani daɗe ba ya koma. Yadda take dai haka take, sai dai waɗansu sauye-sauye da aka samu, waɗansu gine-ginen ya gani masu masifar kyau daga gefe. Sai yanzu Farida ta saki fuskar ta, dan a da tunda suka sauka ta ɗauka Yazid ba wani ba ne ba, tunda an bata labarin cewa mahaifinsa sarki ne. Duk da ta wani ɓangaren ta yarda, dan tana ganin Yazid tabbas ta san ɗan sarki ne, dan yadda yake da isa da kuma mallaka. Gashi da shegen jijji da kyau da kai, ga kyau ga kuma kuɗi, dan har mamaki Yazid ɗin yake bata. Komai nashi a tsare yake, mai sanyi kuma da kyau a idaniyar duk mai kallon kyakkyawar fuskar Yazid ɗin. Sosai ta ƙara sakin fuskar ta ganin daga saukarsa an zo duk an zagaye su, ciki kuwa har da masu kayan sojoji har da bindigunsu a hannu. Mutane na ta yi wa Yarima sannu da zuwa, wasu ya amsa, wasu kuma ya yi shiru. Yana da ɗaya daga cikin abin da ya sa ya zaɓi zama a cikin Turawa, saboda san baya son hayaniya. Sai gashi Allah ya jeho shi a cikin masu hayaniya. Farida ta ƙara buɗe idanuwa yadda take hangen dukiyoyi a filin Allah, tamkar ba su da wayan ɗauke wannan dukiyar suka bar su a waje hanhai ba tare da tunanin wani abu ba. Ita kaɗai ke sabbatinta na yadda gidan ya tsaru sosai, don duk yadda ta ƙiyasta gidan har ya fi haka kyau a wurinta. Ko da za su shiga, da sauri Farida ta ɓoye a bayansa don hango mahaifin Yazid, don ko bata san shi ba amma kana kallon fuskar Yazid ka san mahaifinsa ne, saboda yadda suka yi kamanni sosai da sosai. Ga wani irin kwarjini da ta ga yayi mata, yadda Yazid ke haɗa girar sama da ta ƙasa shi ma haka yake da haɗe da gira, musamman ma yanzu da abubuwa suka damu kwakwalwarsa. Sai duk wannan fara'ar ta Sarki Abdulsalam ta gushe. Sosai yake kallon Yazid din, sai dai kallon da yake masa kallon mamaki ne don ganin abin da ya aikata wanda yake gab da rugujewar mutuncinsa a bainan nasi. Yarima kuwa da ƙarfin zuciya ya zo har gaban mahaifin nasa tare da kai gaisuwa. Sarki Abdulsalam ya amsa, sai dai ba yadda ya saba amsa wa ɗan nasa ba. Dan a shekarun baya janyo shi yake ya zauna a kusa da shi, sai gashi yanzu gaisuwar ma bai wani amsa ta da armashi ba. Wazirin mahaifin Aliyu duk ya sallami masu rakiyar, ya zama na babu kowa a ɗakin sai Sarki Abdulsalam, sai Yazid, Sai 'yan biyu Muhammad da Aliyu, sai kuma Farida.
Ana cikin haka Turaki ya shigo, ya matso kusa da ɗan uwansa ya zauna, sannan ya ce, "Allah ya daɗa maka nisan kwana, mai babban ɗaki na kan hanya." Daga kai kawai Sarki Abdulsalam ya yi farin ciki ya cika zuciyarsa jin mahaifiyarsu za ta dawo masarauta bayan shekaru 30 da ɗoriya da suka wuce, saboda wani mummunan abu da ya faru ta koma ƙasar ta Cameroon. Don ita 'yar asalin can ƙasar ce, irin kyawawan fulanin ƙasar can ne. Dukkanin matayensu Kilishi ce kawai ta santa, ita ma sau ɗaya ta taɓa zuwa can garin. Amma 'ya'yanta su Sarki Abdulsalam sun saba zuwa wajenta, sai dai ta yi alƙawarin har ta mutu ba za ta dawo ba. Sai ga yau rana tsaka ta ce za ta dawo saboda addu'ar da suka daɗe suna yi akan ta. Sai a lokacin Yazid ya ga fuskar mahaifin nasa ya yi murmushi, amma tun da suka shigo bai yi murmushin ba sai yanzu. Sarki ya dawo da dubansa kan Yazid ya ce, "Na ce maka wannan wace ce?" Ya faɗi hakan cikin kakkausan murya wanda kowa na wajen sai da ya tsorata don jin yadda mai martaba ya yi maganar. Yazid ya ce, "Allah ya ƙara maka nisan kwana, wannan yarinyar asalinta sunanta Roshni, amma a yanzu sunanta Farida, kuma ta musulunta ne saboda ni. Tana so na, dalilin musuluntar ta kenan, shi yasa iyayenta suka kore ta daga gidansu, suka ce ta dawo wajen wanda ya musuluntar da ita din tunda ta zaɓe shi." Yana kaiwa nan ya tsaya don bai san me zai dora da shi ba. Dan jan numfashi Sarki Abdulsalam ya yi, sannan ya kalli waziri ya ce, "Yanzu kaga sun zama uku, don haka a ɗaura musu aure, ita ce matarsa ta uku." A wani irin razane Yazid ya ɗago yake kallon mahaifin nasa, kallon tsoro da kuma mamaki, yayin da shi kuma Sarki Abdulsalam ko kallon ƙurar da ta kwaso Yarima bai yi ba, balantana ma har ya ji tausayin sa. Don haka tuni ya ci gaba da hirarsa jifa jifa da waziri, ya bar Yazid zaune akan kujera wanda ya zama tamkar mutum mutumi. A ɓangaren Nur kuwa, "Likita, me kake son faɗa mini ne? Menene ya samu Hadizan? Dan Allah ka faɗa mini." Na faɗi hakan cikin kuka mai sautu. Har zuciyarsa yake jin kukan Nur ɗin tun kallo ɗaya da Dr. Zakir ya ji wani irin mugun son Nur na shiga jikinsa.
Kamar ya tadar da ita tsaye haka yake ji, amma babu dama ko kaɗan saboda ba muharramarsa bace ba, balantana ma har ta kai matakin mata a wajensa. Sorry, ba wai wani abu da ya faru da ita ba, kawai dai sakamakon rashin imanin da aka gwada mata ya janyo har ɗinki aka yi mata. Sai kuma jininta da muka duba wanda muka ga ya ɗan hau sakamakon matsalolin rayuwa da take ciki. Na tafa goshina wanda nake jin sa kamar zai tsage, na tashi da ƙyar sannan na ce, "Yanzu zan samu damar ganin ta?" Dan murmushi yayi dan ya ƙarfafa mini gwiwa, sannan ya ce, "Haba, babu komai, zaki iya ganin ta ai. Jikin nata da sauƙi sosai, amma mun yi mata allurar bacci sannan an ƙara mata ruwa, don haka kada ki damu, kin ji ko?" Ya faɗi hakan cikin kulawa. Na goge hawaye na sannan na tashi na yi masa godiya, sannan na wuce zuwa wajen Maman Jiniyo na faɗa mata abin da likita ya ce, ita ma tana kuka muka shiga ɗakin. Hankali na ya ƙara tashi ganin irin na'urorin da aka manna wa aminiyata. Jikina babu ƙwari na ƙarasa ɗakin tare da fashewa da kuka mai ƙarfi, ita ma Maman Jiniyo kukan take yi, saboda haka babu wani mai rarrashin juna a cikin mu. Haka muka yi ta yi abin mu har muka yi shiru, sai dai ni har yanzu ban daina kukan ba, amma ba kamar da ba, ina ɗan jan zuciya kaɗan kaɗan. Na tashi a hankali a bakin gadon na ƙarasa daidai fuskar ta, na tsaya daidai kanta ina kallanta sosai, na fara magana cikin kuka tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hadiza, ban san da wani irin baki zan furta miki abin da ya faru da ke ba. Tabbas ina cikin zulumi da kuma tararradin yadda zan furta miki kalmar da za ta sanyaya miki zuciyar kalmar da za ta sanyaya miki zuciyar ba za ta sanyaya miki zuciyarki ba. Ina roƙon Allah ya sanyaya miki zuciyarki, amma ni ban isa in sanyaya miki ita ba. Tabbas Hadiza, a kullum kina faɗa mini na fi ki gata, ban yarda ba sai yanzu tabbas na fi ki gatan, dan kuwa da ni ce yanzu da tuni mahaifiyata tana kusa da ni wacce za ta share mini kuka na tas. Amma Hadiza, ke babu wanda zai miki irin wannan gatan sai ni. Tabbas Hadiza, kina cikin wani irin hali wanda ya kamata a tausaya miki."
Na ɗaga hannuwana ina kuka na ce, "Ya Allah, ina roƙonka ka sanya yawa wannan baiwar Allah taka zuciyarta. Ya Allah, ka sa mata haƙuri da dangana. Ya Allah, ka tona asirin duk wanda ya cutar miki da rayuwarki, ya raba ki da abin da kowace mace take tinƙaho da shi." So sai na fashe da kuka ina riƙe da hannayen Hadiza, kaina bisa gadon da take kwance. Gwanin ban tausayi har Dr. Zakir ya shigo ya same ni a haka. Maman Jiniyo ma tana ta rarrashi na tamkar wata kwai, amma ina, yar ƙaramar zuciyata cike take da tausayin Hadiza tare da ƙaunarta. A ɓangaren Aliyu kuwa, yana ji yana gani haka aka tafi da shi cikin motar 'yan sanda, aka ringa wucewa da shi layi layi na unguwarsa har suka wuce suka ɓace ɓata daga unguwar. Duk layin da suka wuce sai an bi su da kallo. Waɗanda suka san ya Sayyidi kuma suna abin da ya faru da shi sun san cewa ba zai taɓa aikata hakan ba, dan sun san waye shi. Tabbas wanda ya samu Aliyu a matsayin ɗato ya gode wa Allah. Fashewa da kuka yayi yana.
Kallon sararin samaniya wanda ya fara yin duhu, ga hadari ya fara haɗuwa da yake lokacin damuna ne. Wanda daga cikin ɗan sandan ya ce, "Kaga, ka rufe mana baki, stupid kawai. Tunda muka taho kake kuka, kukan uban me zaka yi wa mutane bayan ka aikata laifi? Idan ka ƙara yi wa mutane wannan munafikin kukan naka, wallahi sai na bige maka baki da bindiga. Stupid kawai." Saboda tsabar dauriya da rashin tsoro irin na ya Saidi Ali bai daina kukan nasa bai ci gaba da yin kukan nasa abinsa. Ko kafin su iso ofishin 'yan sanda tuni yayi kukansa har ya gaji. Ɗan sandan kuwa sai da yayi abin da ya ambata. Dan ya Saidi yana da taurin kai sosai da taurin zuciya. Tuni sako ya isa wajen iya, wato kakar Aliyu, tuni ta fashe da kuka tana cewa, "Allah na roƙe ka, kada ka nuna mini rana mai kama da ta yau. Wannan rana mummunar rana ce a gare ni wadda ban taɓa tunanin zan riske ta ba. Ya Allah, kada ka sa yadda na rasa mahaifiyata shi ma in rasa shi. Ya Allah, ka fitar da wannan bawa naka daga cikin wannan taskon rayuwar. Ya Allah, gani gare kamar raya ne yaron nan." Tana faɗar hakan tana kuka mai tsuma zuciya. Surayya da ke kuka a gefe ta ce, "Iya, wallahi ji nake kamar zuciyata za ta fashe. Tabbas na san yaya Aliyu yana cikin wani hali, don wannan case ɗin ba ƙaramin babban case ba ne ba. Allah ka fitar da yayana daga cikin wannan taskon." A ɓangaren Yazid kuwa tamkar an mintsine shi haka ya tashi yana cewa, "Dan Allah dan Annabi Abi, ka duba wannan lamarin. Ta yaya za a ce kamar ni a daidai wannan shekarun nawa wanda ba zai wuce shekara 28 ba, sannan a ce za a yi mini aure tun ban gama cika ba mutum ba? Gaskiya Abi, ka duba lamarin nan. Sannan ni duk ma ban san yaran da za a aura mini din ba. Gwara Farida ma na santa, amma sauran fa? Kuma ni bani da sha'awar auren mata biyu, balle har guda uku. Ni na fi sha'awar aje mata ɗaya wadda take so na nake santa, amma waɗannan idan na zauna da su cutar da su zan yi Abi, dan wallahi bana son su kuma ba zan taɓa son su ba." Wani irin mari ya ji tun kafin ya gama ƙarasa maganar da yake shirin faɗa ɗin. A gigice ya jiyo cikin jin zafin marin dan ganin wanda ya mallaki hannun marin nasa, wanda a tarihin rayuwarsa bai taɓa samun mutumin da har yayi ƙoƙarin marin nasa ba, balantana jikinsa yake tamkar ƙwai, don baya son ko ƙuda ya taɓa jikinsa, shi yasa ya fi son rayuwar Turai. Wanda ya gani ne a kansa yana huci yasa abin ya basa mamaki sosai, ga jini har ya taru a gefen idonsa. Kun san farar fata, musamman ma ta Yazid wacce sai wani shining take yi saboda gyara, tana walƙiya. Sarki yana huci ya fara magana cikin kakkausar murya yana cewa, "Kai har ka isa in saka doka wani mahaluki ya karya mini ita? Kai ɗinwa da zaka zo gabana ina matsayin mahaifinka kana gaya mini duk maganar da kake so? To bari ka je. Aure ne dai sai an ɗaura, ko kana so ko baka so dole a ɗaura wannan auren. Da kai da uwarka duk sai na yi maganin ku da mugun taurin kanku wanda kuka san inda kuka kwaso shi ko kuka sani." So sai dan ɗakin suka firgita, su twins suka fara kuka suna raba a gefe, don tun da suka ga haka sun san haƙiƙa an haɗa wa uwarsu sharrin da ƴaƴan an haɗa wa uwarsu sharri su ita da ƴaƴanta, wanda aka daɗe ana son a yi musu ba a samu ikon haɗawar ba sai yanzu. Suka fito daga ɗakin suna kuka suka yi shashin mahaifiyarsu, dan sun san duk inda take hankalinta a matuƙar tashe yake, dan sun san yadda take son Sarki Abdulsalam, so take yi masa da dukkanin ƙarfinta da kuɗinta da kuma aljihunta. Turaki na gefe ya ji wani irin daɗi ya yi mugun baibaye shi saboda yadda ‘'ya'yansa ke son Yazid, ko shi da suke ciki ɗaya baya son shi kamar yadda yake son ɗansa Yazid. Abin nan yana baƙanta zuciyarsa sosai, sai ya ga tamkar shi an mayar da shi wani bare ko ma menene oho dai. Don haka ya ji daɗin hakan, hannunsa na kan kwantaccen gemunsa yana shafawa yana yi wa Yazid Allah ya ƙara. Saboda ya ji zafin cewar da ya baya son ‘yarsa. Aliyu kuwa da Mahmud suni suka kusan suman ɓoye ganin yau sarki da kansa ya mari Yazid akan maganar da bata kai ta kawo ba. Farida kuwa zaro idanuwa waje tai tana kallon ikon Allah. A ce mutum daga dawowarsa amma a sauke sa da duka, sai ta diddiga haushin mutumin ya tsaya mata a ranta, ta ji tamkar da tashi ta rama wa prince ɗinta dukan da mahaifin nasa ya yi masa, amma babu dama. Don kuwa kowaye kai baka isa ka aikata wannan zunubin ba, don ko kallon fuskar Sarki Abdulsalam kai sai ka ji wani iri a cikin ka. Yana huci ya zauna yana da damar bugun ɗan nasa da ya nuna wa yana nadamar mugun san da ya nuna wa ɗan nasa Yazid. Gashi yanzu har Allah ya kawo ranar da zai dinga faɗa Yazid ɗin yana mayar masa da batu. Wazirin mahaifin Ali sai baki yake basa yana rarrashin sa, shi ma duk zuciyarsa babu daɗi dan ya san wannan ba ƙaramar ƙullalliya aka haɗa wa fulanin bare ba da mijin nata. Sannan ba a tsaya nan ba, har sai da aka haɗa shi da ɗansa mafi soyuwa a gare shi, wanda kowa ya shaida hakan sarki yana masifar son Yazid, wanda tun da aka haifi yaron bai taɓa yi masa ko da tsawa ba. Shi yasa ake son iyaye su nuna wa yaran su tun suna ƙanana aikata daidai, sannan su nuna musu fari da baƙi. Wannan abun ba mai kyau ba ne ba, wannan kuma mai kyau ne. Cikin matsanar siyar zuciya Yazid ya tashi ya fita kai tsaye shashin sa ya nufa, wanda dama kullum a gyare yake kuma a tsaftace. Shashin da ya haɗu fiye da na kowa a gidan, dan shine magajin gidan, shi yasa ya.
Shi yasa ya dabaibaye kaso mafi tsoka a gidan, don kuwa ɓangaren sa ma kaɗai abin so ne ga kowa, ga kuma shashen matayensa guda uku, nasa ɗaya bayan wannan ɗayan da yake da shi, huɗu kenan. Yana zuwa ban ɗaki ya faɗa da kayan jikinsa da komai, sakarwa kansa ruwa, ya kai shayar ƙarshe gurin gudu, tuni ruwa ya shiga bulbulowa ta ko'ina. Kayan jikinsa suka jiƙe sharkaf. Duk abin da ya faru a fadar sarki ya shiga dawo masa a ransa. Ya rintsa idanuwansa yana rawar kyarma, amma fa har yanzu bai fita daga cikin wannan ruwan ba saboda tsabar dauriyar zuciya. Da ruwan ma zai fi haka yawa da tuni ya daɗo sa don samun sauƙin raɗaɗin da yake ji a cikin zuciyarsa. Yana cikin wannan halin ne ya tuno da addu'ar da mahaifiyarsa ta koya masa. Haka nan ya ringa maimaita addu'ar har ya dan samu sauƙin zuciyar tasa da na jikinsa. Ya cire kayansa a ban ɗakin, ya ɗaura lallausan tawul ɗinsa fari, ya yi wanka fes, sannan ya fito yana ƙara maimaita wannan addu'ar. Abin mamaki sai ya ga Farida zaune a bakin gadonsa tana kallon ƙofar banɗakin, duk hankalinta a tashe. Sosai mamakin ganinta, dan bai ma san lokacin da ta shigo ba. Dan lokacin yana cikin wannan halin, dan ba wani ganin komai yake yi ba, sai yanzu yake jin sauƙin abin da ya faru, wanda kuma addu'ar da yake yi ce shi yasa haka. Wanda kuma yake jin a ran shi tabbas zai wuya ya taɓa manta wannan abin da ya faru. Ta kalle shi cikin shauƙi tare da jin mugun san shi tace, "Kai haƙuri my prince, ka daina kuka kaji, dan Allah ni wannan mutumin na ji har na tsane sa wallahi tunda yake dukar mun prince ina." Da mugun mamaki ya juyo yana kallanta, sannan ya ce, "Ke mahaifin nawa ne kika tsana? Ashe mahaifi bai isa ya daki ɗansa a wajen ku ba? Kada ki yarda ki sake yin wani zancen banza akan mahaifina, dan ya so ni fiye da komai na rayuwarsa. Dan haka kada ki sake, wannan shine na farko, wannan shine na ƙarshe." Kuka ta fashe mai da shi, ta taso ta zo ta rungume shi. Da sauri ya dakatar da ita ba tare da yayi mata wata magana ba. Jikinta ya hau kyarma, ta koma ta zauna don tana masifar jin tsoron sa, gashi yanzu yana cikin fushi. Don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Jikinta ya hau kyarma. Haka nan ya ci gaba da shirinsa, ya sanya kayansa masu kyau. Tana kallon Yazid yadda ya yi matuƙar burge ta. Dama shi Yazid irin murɗaɗɗun mutanen nan ne. Tuni ta yi tagumi tana kallon sa Yazid, tana kallon Yazid, ta goge hawayenta tana kallon sa yadda take jin mugun son sa na ratsa cikin zuciyarta. Da sauri ya kalle ta jin ana shishshekar kuka a bayansa. Ya ƙara ɓata ransa sosai, don a rayuwarsa baya son jin kukan mace sam. Ya tashi yana kallon ta yana goge gumin da ya ɓata masa jikinsa, ya ce, "Kin ga Farida, wai lafiya zaki saka ni a gaba kina kuka? Me kike buƙata ne? Me kike so in yi miki? Ba kya ganin matsalar da nake ciki ne? Me yasa ba za ki tausaya mini ba ne ba ma?" Shiru ta yi, ta kasa masa magana saboda bata san me za ta ce masa ba. Wuce ta yi dan ya gabatar da niyyar yin magana. Ya buɗe fridge ya ɗauko ruwa a gora ya sha, ya shiga sha sosai. Sannan ya haɗa kayansa a 'yar ƙaramar trolley, ya ɗan kalli Farida sannan ya ce, "Biyo ni mu je." Haka nan ta biyo sa har zuwa wani kyakkyawan shashe, kai tsaye ciki ya shiga. Bayan da ke katon falon suna aiki suka shiga durƙusawa suna gaishe shi. Baya son hayaniya sam, don haka bai wani amsa bai wuce abinsa. Wani irin farin ciki Sarauniya Zulaihat ta ji ganin Yazid kamar ba shi aka mara ba, dan su twins sun gaya mata duk abin da ya faru. Ta ƙi yin kuka ne saboda kada 'ya'yan nata su damu, shi yasa ta ƙi nuna damuwar ta, kuma tana son ganin Yazid ya zama namiji a cikin maza. Namiji shine wannan wanda ya iya daura zuciyarsa ga dukkanin ɓacin ran da ya same shi, kuma hakan ne zai nuna namiji adali wanda ko da mata huɗu ne da shi zai iya yi musu adalci a tsakaninsu. Sarauniya Zulaiha ta har labarin Farida ta sani, sai dai bata yi bakin cikin tarayyarsa da Farida ba, tunda ta san lada din nata zai samu na musuluntar da wata da yayi. Kuma tabbas hukuncin da mahaifin nasa ya yanke na aurawa Yazid Farida daidai ne, saboda shi ya musuluntar da ita kuma ta dawo bata da kowa sai shi. Kuma bayan haka ma tana son shi, kin auren nata zai iya jawowa ta koma ruwa daga musuluntar da ta yi, ta ga kamar cewa ba su mata adalci ba. Sosai Yazid yayi mamakin yadda ya ga mahaifiyarsa ta rame sai fari kawai da hanci yanzu. Sosai ya tsorata da lamarin, don mahaifiyarsa bata saba saka abu a zuciyarta ba, mace ce mai dauriya sosai. Cikin kulawa suka gaisa. Twins dama suna ganin sa suka fice abin su, dan dama idan ya shigo ba sa zama a ɗaki dan sun san halinsa. Kallo ma idan yayi maka sai jikinka ya baka. Farida ta yi saroro kamar wata doluwa tana kallon Sarauniya Zulaihat, kyakkyawar mace mai kyau da kwarjini, sai dai ita ma zaka iya shirin tabbas mahaifiyar Yazid ce, saboda ya ɗanyo kamanni da ita ta wani ɓangaren, amma ya fi kama da mahaifinsa, har izzarsa da tsara gida duk irin na mahaifinsa ne.
Wani kallo Yazid ya kawo Farida, sannan ta gaishe da Sarauniya Zulaiha cikin harshen Turanci. Sosai Farida ta saki jikinta ganin yadda mahaifiyar tasa ta amsa gaisuwarta cikin mutunci. Saɓanin mahaifinsa wanda ko kallon arziki bata ishe shi ba. Sarauniya Zulaiha ta danna na'urar sanar da sako, sai ga su twins sun shigo. Ta umarce su da su kai Farida ɗakin kusa da nasu, dan ɗakin shi ma akwai komai a ciki kamar na twins ɗin. Suna fita ta kalle shi sannan ta ce, "Yazid, ina zaka je da akwati haka?" Ta faɗi hakan cikin tashin hankali. A hankali ya ce, "Zan koma gidana ne, dan dama tun kafin in dawo an gama gyara mini komai da komai da nake da buƙata." Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.